A jama'a, assalamu alaikum. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan nuna wani sabon application wanda mu gaskiya a ƙasar nan ma ba a yarje mana mu muyi amfani da shi ba, amma kuma Turawa suna nan suna yin amfani da shi, suna samun kuɗaɗe sannan da sauransu. A ƙa'idan application ɗin, idan kana Najeriya ba za ma ka iya sauke shi ba, saboda idan dai har ka yi downloading ɗin shi direct ba tare da cewa ka saka VPN ba, to ba zai ma taɓa yi ba. To na farko dai, idan dai kana so ka yi amfani da wannan application ɗin, na farko ka zo ka sauke VPN kamar haka nan, ka sa Milon VPN a Play Store ɗinka, ko kuma dai ka ɗauki link ɗin nan za ka kalla haka nan idan kana son ka yi updating ɗin sama, idan dai baka so ma dai to. A bayan ka sauke wannan Milon VPN ɗin da kake yin amfani da shi, na farko tukunna za ka je ka kunna shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu ina yin searching ɗin Milon VPN ɗina da nake yin amfani da shi. Idan kuma kana da wani VPN ma za ka iya amfani da shi. VPN zai canja maka location ɗinka. Idan dai da za su iya tracking ɗinka kamar kana Najeriya ne, to yanzu zai nuna musu kana United States ne. Za ka iya canja country ma daga wajen nan ɗin nan da kake gani. Da zaran ka shigo ka gama registering, ba zai ɗauke ka wani time mai yawa ba, sai ka ce connect. Da zaran ka ce connect, zai nuna maka wani key a can sama ɗin nan, alamar cewa ya yi kenan. To domin ka yi amfani da Play Store ɗinka cikin sauƙi ba tare da sun gano cewa kai ɗan Najeriya ba ne, ka taɓa kan setting ɗin nan. Da zaran ka taɓa kan setting kamar yadda kake gani, domin shi Play Store yana ajiye abubuwa da dama a kansa, to za ka shiga cikin application and notification naka tukunna na farko. Idan dai ka shiga cikin application and notification, za ka yi searching ɗin wai shin ina Play Store naka, saboda shi ma ai Play Store ɗin yana zaman application ne. So kamar yadda kake gani, ga nan Google Play Store ɗina, kai ma za ka yi searching ɗin naka. To idan dai ka zo za ka taɓa kan storage and cache ɗin nan. Kamar yadda kake gani, clear cache, za ka taɓa kan shi, za ka yi clearing ɗin duk wani abun da ya shafi wani details ɗin da zai iya nuna musu cewa kai ɗan Najeriya ne. To yanzu bayan ka yi clearing ɗin wannan abun, so sai ka dawo cikin Play Store ɗinka. Yanzu idan dai ka shigo cikin Play Store, zan ajiye muku link ɗin application ɗin, wanda idan dai ka taɓa shi zai kai ka cikin Chrome ne. Bayan ka taɓa shi ya kai ka cikin Chrome, za ka taɓa kan Play Store. Amma yanzu idan dai ka zo ka nan, abin da za ka rubuta shi ne za ka rubuta StormX kamar hakan nan. Amma kuma link zan ajiye maka ya kai ka cikin Chrome, ka taɓa kan Play Store kamar yadda kake gani. StormX ka gan shi hakan nan. Da zaran ka taɓa kan StormX kamar hakan nan, za ka kalle shi an rubuta ma shop and earn on play and earn cryptocurrency waye waye, sai ka taɓa kan installing. Da baka yi kunna wannan VPN ɗin ba, zai nuna maka cewa you are not eligible to download this application or this application is not available in your country. To yanzu yana sauke mana. Kamar dai yadda dai kake gani, downloading da VPN yana ɗan ɗaukan time, amma yana ɗan yin slowing ɗin data wani lokacin. So kamar dai yadda dai kake gani, yanzu ya fara mana installing tunda dai ya tafi. Gaba ɗaya application ɗin ba shi da nauyi don for 18.17 MB ne dukan shi. To don haka kai ma ka samu ka sauke wannan application ɗin, domin kuɗin da ake samu a cikin shi da coins ɗin da ake samu ya fi ƙarfin wannan space ɗin da za ka goge ko kuma wasu abubuwa da za ka yi. Da zaran ya gama, sai kai open ɗinsa kamar hakan nan, kana gani. Idan dai ka buɗe shi tukunna, na farko za ka yi registration ɗinsa, wanda registration ɗin gaba ɗaya baya ɗaukan wani time wajen cikawa da sauransu. Kamar yadda kake gani yanzu hakan nan, zai yi ta mana slowing saboda matsalan VPN ɗin da muka kunna. Dole data mu za ta na yin slow sanadiyan VPN ya kauda gaba ɗaya location ɗinmu daga nan gurin. To yanzu hakan nan abin da yake nuna musu cewa kai kana America yayin da kake yin registering ɗin nan. A gaskiya VPN yana da kyau idan dai har kana yin amfani da wasu applications waɗanda aka yi restricted ɗinsu a ƙasar da kake da sauransu. Zai nuna ma sign in with Google ɗin nan, ka gane, with email. Da zaran ka zo ka sai ka ce sign in with email kamar hakan nan da kake gani. Sai ka zo ka sai ka saka musu email ɗin da kake so ka yi sign in ɗin kamar yadda kake gani. Yanzu ina sa email ɗina. To zan tura musu, za su tura min verification code kamar yadda kake gani. So yanzu za su ce min sun tura min verification code a email ɗina. Zan jira su na kalli verification code ɗin nan ya shiga. Kamar yadda kake gani, ga nan verification code ɗina ya shiga, 840047. To yanzu haka nan zan rubuta 840047 kamar yadda kake gani. In rubuta shi daidai ba, 840047. So yanzu zan ce good, zan shiga kamar yadda kake gani, information collected, consent. So I consent. Sannan sai ka ce musu let's start, let's start, next. Zai na nuna ma hakan nan, zaka na yin next, sai ka ce I get it. Da zaran ka ce I get it, become a member, waye waye waye, to yanzu hakan nan ka riga da ka zama memban su. Ka kalla farko na earn up to $1000. Za ka kalli manya-manyan kasuwanni a cikin nan wajen. Za ka yi su AliExpress, GameStop, Walmart, ga nan har Microsoft. Za ka kalli dai duk wani babban kasuwa da ka sani a duniya, Adidas, up to 1% crypto bag da sauransu za ka kalla. Amma yanzu tukunna first abin da nake so dama kai ya kasance ka yi downloading ɗin wannan app ɗin, sannan ka yi shi. Idan dai ka shiga, za ka taɓa kan wannan more ɗin nan, za ka zo ka tukunna kan profile ɗinka kamar hakan nan. Abubuwan da za ka yi da shi wannan, sannan ga nan zai nuna maka phone number unverified. Za ka saka musu first name ɗinka kamar haka nan. Za ka kalli wani alaman pencil ta nan gurin domin ka gyara. Da zaran ka taɓa kan pencil ɗin nan, idan dai har username ɗin nan ya maka, to za ka iya wannan ɗinsa. Idan dai kuma bai maka ba, na farko tukunna za ka sa musu first name ɗinka da last name ɗinka kamar hakan nan. Ba ka gani zan sa musu. So zan canja wannan nickname ɗin idan dai har bai mun ba, zan saka wanda ya mun. Wannan zan zo ni kan nan gurin saboda sun yi tunanin ni ɗan America ne, shi yasa suka samu +1. So amma kuma zan yi musu verification da number Najeriya. To yanzu haka nan idan dai na tashi, domin kar ma na sha wahala, zan iya sa Nigeria a nan gurin, zai buɗe mun kamar haka nan, +234. Aha, da zarar na taɓa kan Najeriya zai nuna min a hakan phone number na. Sai na ce save profile kamar hakan nan. Ana gani? Yawwa, to yanzu sun tura min verification to your Storms X account. A verification code has been sent to your phone number. Please enter it here. If you do not verify your phone number within 24 hours, it will be removed from the account. Kaza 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 kaza. To yanzu zan jiraye su su tura min wannan verification code ɗin da suka tura a phone number na. To kamar yadda kake gani, gashi nan sun turo min verification code akan phone number na. A yanzu zan yi copying ɗin wannan verification code ɗin na sa musu kamar hakan nan. Ba wai dan baka Najeriya ba za ka yi verification da number Najeriya ba ka ce sai ka ciro wata number daban. A yanzu ban ma kwafo shi daidai ba, bari ba na ƙara gani wanda suka tura min ɗin. A 249038, 249038. Na haka bari ba na sa musu 249038. Kana gani? To shi wannan da kake gani gaskiya babban application ne da kake gani wanda manya-manyan kasuwanni ne a ciki. Sannan a cikinsa za ka iya yin mining ɗin wasu coins da dama. Sannan kuɗin da ake samu gaskiya ba kaɗan ba. Yanzu ka kalli go to shopping. Are you ready to start? To yanzu hakan nan ka kalla, idan dai har ka ci gaba da bibiyan mu, za mu yi maka ci gaban bidiyon nan yanda za ka samu abubuwa da dama a cikin shi wannan. Abin da za ka yi shine ya kasance ka danna mana like akan wannan bidiyo domin mu gane cewa bidiyon ya maka, sannan ka ji daɗinsa. Insha Allahu za mu kawo muku yanda za ku fara samun kuɗi a cikin shi wannan application ɗin.
Kar ku manta, link ɗin da zan sauke muku shi wanda za ku taɓa ku yi registering ɗin wannan application ɗin yana ƙasa. Da zaran ya kai ka cikin Chrome, za ka taɓa kan Play Store. Na gode.
Ka taɓa kan referral ɗin nan, za ka wani guri "have a referral code", sai kai copying ɗin link ɗin da na tura ma, sai kai pasting ɗin sa nan, kawai ka ce activate. A da zaran ka yi activating, za ka samu bonus, kana ni ma zan samu. Amma yanzu da yake wannan nawa ne, sun hana ni.